Ƙungiya ta zama kashi biyu, ba za ta janye kuma daga kashi biyu ba saboda akwai son rai. A lokacin duk daga mutumin na saurari wani bayanin wani shugaba da ya yi cewa kwanakin baya da suka gabata wai an yi zaɓe. Abin da aka ce ma zaɓe gama garin shi an zaɓe. In za a yin zaɓe, inda za su iya yanzu, ni lokacin da ina yi na ta ƙoƙarin wannan. A dawo duk wanda yake ganin shi shugaba ne kayi adalci, da wanda ya kwana 20 da wanda ya shekara 20, ina ganin ayyukan da mutum shi ke sa al'umma su zaɓe. To me zai hana in mutum ya san don Allah ya kai ya shekara 20 da wani abu ya dawo ya aje kujera ta ba wanda agguso ɗaya kamata ya jagoranci ga ƙungiya ba? Da za ka lura da gwamnan jihar Zamfara wanda ya gabata, ba ɗan jihar Zamfara, ɗan Gusau ba ne, ɗan Maradun ne misali. Shi kuma yanzu wanda yake wanda Allah ya ɗora ya ba nasara, in ka lura shi kuma ɗan Gusau ne. Ashe kaga shugaba yana iya daga kowace ƙaramar hukumar mulki in dai jihar Zamfara ne. Don haka ban ga dalilin da zai sa a ce in riƙe mukami. Gaskiyar magana, mu ba mu tare jagorancin Aminu, ni dai ba ni tare shi, domin ba na ce Aminu bai cancanci zama shugaba ba, amma son rai yana hana shugaba jagoranci. Ya yi yawa, shekara ta kai 20 da wani abu, sannan bai bari a yi zaɓe. Ni ma abun da ya hita da ni daga cikin ƙungiya tun da an neme ni ban so gayi ba. Lokacin da an kai mana odita na ƙungiya, tambayan na yi ina makoma kuɗaɗen al'umma, wanda akalla muna lokacin da akwai dukiya jihar Zamfara ga yini ga sati muna mota 30 nan Gusau ɗai.
Ahsan TV, Ahsan TV, Ahsan TV, Ahsan.
A yanzu haka muna tare da Alhaji Sani Abuga, Sirajo Sani Abuga, ɗaya daga cikin masu sana'ar dabbobi a cikin wannan jiha kuma mai ba da shawara a cikin wannan ƙungiya, duk da dai za mu ba shi dama ya gabatar da kanshi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Honorable Surajo Sani Abuga, tsohon shugaban fataken shanu na jihar Zamfara, amma yanzu special advisor na wannan ƙungiya ta fatake na jihar Zamfara.
Ya wannan ƙungiya take zuwa wannan lokaci?
To alhamdulillahi, ita wannan ƙungiya dai ƙungiya ce wadda aka assasa tun lokacin Yariman Bakura Tenuwa ta farko, wanda an cimma lokacin da asalin assasa ƙungiyar ana 'yan kai gwamnati lokacin tana ba da tallafi. Idan masu saurare ba su manta ba, masu kallo, muna zaune sai Alhaji Bello ɗan na mace a sarkin Sauran Gudu ya ce bai kamata a ce mai jaki ma yana da yanci a gwamnati ba, a ce wayanda suke tu'amuli da shanu ba su da nan cikin rumfar shi. Take sai hitar da Alhaji Labaran Sani a matsayin ciyaman na ainihin fataken shanu jiha. Aka waiga aka ba Alhaji Lawali dan Bungudu a mataimaki, aka dai naɗa elders na kwara huɗu na ƙungiya nan gurin. To shine bayan an yi shekara 2 kayan shekara 4 aka zo da bayanin cewa ya kamata a ba Aminu Garba jagoranci na ita wannan ƙungiya ta ainihin jihar Zamfara. Aka ba Aminu Garba jagoranci yanzu sama da shekara 20 da wani abu. Bayan an ba shi jagoranci aka yi shekara 10, al'umma suka zo muka ga ya kamata. Lokacin ni an man odita na ƙungiya, na zo ne bincike akan me aka tanada kuma menene bisil na ƙungiya. Dama dai asa ƙungiya akan cewa za a yi ma al'umma tallafi akan abin da suke tarawa. Duk mota ta tashi tun muna biya 1,000, aka ƙarin tsawon yanayi har ya kai 3,000 uku, har ya kai yanzu ana iya kashe 5,000 da wani abu na ƙungiya. Amma sai aka ce kowa abu ya shafa, babu wanda za a taimako, kuma dole in za ka lori sai ka ba da 5,000 da wani abu. Ni an mutum na farko da na ganin kamar abin ya zama rainin hankali, na ce bai kamata a haka ba. In dai an kasa ƙungiya ta duk duniya to tana taimakon 'ya'yan ƙungiya, in ko babu taimakon 'ya'yan ƙungiya ban ga dalilin an sama al'umma kuɗi ba. To daga nan sai mun kai nazari muka gano a to a ƙungiyar ma tana ansa sunan ta jiha ce, to kuma mu ba mu san ɗiyanta ba ta da na ƙananan hukumomi. To sai mun ka assasa ƙungiyar ƙaramar hukumar mulki ta Gusau ƙarƙashin jagorancin su fataken Shanun Aminun kenan. Nan aka ci gaba da yin ƙoƙari, mu muna tallafi. Idan sanka na 300,000 ya mutu, ƙungiya za ta baka naira 200,000 ko 150,000, a baka magana a rage raɗaɗi. To haka da ya buka ta tafiya, Allah da ikon shi har aka samu zuwa mai girma Bello Matawalle.
Da muka je muka yi koke, ni ba na manan mutane suka ɗunguma suka tai suka yi koken ga illolin da aka yi masu, aka ce su ba da sunan jagora, suka ba da sunana a matsayin na jagora. Suka ce a ba da shugaba wanda ya kamata a matsayin jagora. Aka ga ya kamata a ba da ni ba na mana, aka ba da sunana, aka kira ni, aka faɗa min, kuma ne masu alƙawarin cewa ina Allah ya nuna mana shekara 4 bakin su sun ishe ni. Bayan an shekara 4 da duk gudunmuwar da muka bayar muka sauka. To bayan haka yanzu shine aka samu wasu kuma sun ka dasa daga inda muka aje din, kuma muka ci gaba masu biyayya da ba da shawara, domin tahiyar mu mun samu nasarori gaskiya an sadda mun kai wanda an kaɗe ba a yi ba. Ƙarƙashin mu ne aka samu muka samu shanu waɗanda aka fitowa da su sama da kimanin 2000 da wani abu jihar Zamfara, inda muka aishe hannun waɗanda sun ka zalunci mutane, mu gabatar da su ga ainihin waɗanda suke da su. Da na san za a yi hakan, da na zo hotunan na gwada mu duk al'umma sun ga abin da yake faruwa. Sannan da ƙarshe mu muka kawo shawara, ni dai ina ciki, ni ne kawo shawarar cewa hanyoyin da za a bi a dakale dokar saniya. Da ana kama mutum a mai da hannun shi baya ɗaure daji, sai a tara kanta a loda mai shanu kafin a sakai sai marice lokacin shanu sun halaka. To sai muka kai muka ba gwamnati shawara wadda ta gabata cewa ya kamata a yi hoto. Sai aka bullo da hoto. Da ana hoton tun zamanin Abdulaziz, amma bai da muhimmanci, ba a bashi gudunmuwa ba ƙwarai. Da muka ba sa aka yi hoto, sai muka ga kuma mun kama wasu suna ɓoyewa ƙarshen mota, su ma suna hoton. Muka gabatar da su lokacin girma kwamishina Daura yana jagoranci, aka gabatar da su gidan yari, aka ɗauka masu mataki. Sai an ka bullo da seal na ƙarshe, shi ma ya zama for security. An ka samo seal, bayan hoto akwai seal. To bayan kuma an yi seal kuma sai aka ƙaru wani abu daga ciki, sai aka ce ya kamata a samu yin POS, wanda ita kanta gwamnati tana da kuɗin da ka shigowa incomes, wanda in har kasuwa ka sai shi to akwai wakilan gwamnati wajen. Don haka sai ka zo ka anshi hotonka, sannan ka je ka samu sarkin zango da aka so shi ya rubuta maka rasin nashi, ya maka stamp, sannan ka cin wakilan jami'an tsaro da ka kula da tsaro su ma seal. Sannan duk da haka ka ɗauko ka isko wakilan ƙaramar hukumar mulkin ku su ke GPS su baka na naira 1,500 ka haɗa, ya zama da duk inda jami'in tsaro jihar Zamfara ya gane ka ya san jihar Zamfara ka hito. To ta wannan sai aka samu ko da an ɗauke kisa to ba zai isa jihar Zamfara ba, dole sai ka kai shi kasuwa. Su kuma based on in ka kai kasuwa kuma sai gwamnati ta ce a zagaya kowa ya ga kaya nai a tabbatar an shi. Ni ina cikin kwamitin da ka ansa wa'annan dabbobi ga wannan lokacin. To haka ga wannan karnin ina ciki, kuma iya gudun wadda mun ka ba wadda ya bisa gare ta ake, wanda da mun bullo da wani abu Allah bai kaddare ya dore ba saboda rayuwa. In ka yana da kyau baki abun da kai ka ba wani dama in don Allah kake yi. Misali, mun zo da wani abu wanda da mun ka so mu yi tamkar kati da an ka yayi na zenda ana karkarewa a sa nambobin. To da mun yi shi, duk wanda an ka ɗauki hoto ne sai a sa mai wannan yana da wannan abun. Idan jami'a tsaro sun ka tare za su karkare wannan abun da sun sa nambobin ga ainihin Android nasu wayarsu za ta tabbatar musu da kowa ya sai da san da kasuwar da an ka sai da shi da kuma ko ƙarhe nawa an ka sai da shi. To kuma ya Allah su da har yanzu dai tunda al'umma muke ma aiki ba mutum ɗaya ba, muna nan muna ta ƙoƙarin ba da shawara don mu ga mun gudu tare mun tsira tare kuma mun tsarkake sana'a mu.
Wannan ƙungiya kamar ta samu ɓaraka, akwai ɓangare ta zama ɓangare biyu. Shin matsayinka na ɗaya daga cikin jagorori waɗanda suka daɗe cikin wannan sana'a, me za ka ce dangane da wannan? Kuma ku ɓangaren ku wane ne kuka yadda ya zama jagora ta ɓangaren wannan sana'a?
Eh, to alhamdulillahi, domin Allah ƙungiya ta zama kashi biyu, ba za ta janye kuma daga kashi biyu ba saboda akwai son rai. A lokacin duk daga mutumin na saurari wani bayanin wani shugaba da ya yi cewa kwanakin baya da suka gabata wai an yi zaɓe. Abin da aka ce ma zaɓe gama garin shi an zaɓe. In za a yin zaɓe inda za su iya yanzu, ni lokacin da ina yi na ta ƙoƙarin wannan a dawo duk wanda yake ganin shi shugaba ne kayi adalci, da wanda ya kwana 20 da wanda ya shekara 20, ina ganin ayyukan da mutum shi ke sa al'umma su zaɓe. To me zai hana in mutum ya san don Allah ya kai ya shekara 20 da wani abu ya dawo ya aje kujera ta ba wanda agguso ɗaya kamata ya jagoranci ga ƙungiya ba? Da za ka lura da gwamnan jihar Zamfara wanda ya gabata, ba ɗan jihar Zamfara, ba ɗan Gusau ba ne, ɗan Maradun ne misali. Shi kuma yanzu wanda yake wanda Allah ya ɗora ya ba nasara, in ka lura shi kuma ɗan Gusau ne.
Ashe kaga shugaba yana iya hitowa daga kowace karamar hukumar mulki in dai jihar Zamfara ne. Don haka ban ga dalilin da zai sa a ce in riƙe mukami. Gaskiyar magana, mu ba mu tare jagoranci Aminu, ni dai ba ni tare shi, domin ba na ce Aminu bai cancanci zama shugaba ba, amma son rai yana hana shugaba jagoranci. Ya yi yawa, shekara ta kai 20 da wani abu, sannan bai bari a yi zaɓe. Ni ma abun da ya hita da ni daga cikin ƙungiya, tun da an neme ni ban so gayi ba, lokacin da an kai mana odita na ƙungiya, tambayan na yi ina makoma kuɗaɗen al'umma, wanda akalla muna lokacin da akwai dukiya jihar Zamfara ga yini ga sati muna mota 30 nan Gusau ɗai, banda Mafara, banda kasuwar daji, banda gumi, banda banda ko ina, kuma duk suna ba da kuɗi. To in kan lura mota 30 an ka ebe naira 5,000 5,000 ga Gusau ɗaya akwai 150,000. To an yi shekara 16 daga lokacin. Sai na tambaya kuma an ce ba a tallafa ma kowa, to ina kuɗin? Sannan yanzu haka in wawan mu ya lalace sai dai mu haɗa kuɗi mu gyara. Ni yanzu kaga jagoranci na an ka ce me na yi bayan gudun wadda na ba zan gaya ma wannan famfo yanzu da yake ba da ruwa ni na yi shi. Ni je mun ka mu sa an kai muna bohol na sama da miliyan 1 da wani abu. Mun kaso pipe da kanmu mun ka jawo, yanzu ga ruwa can duk wanda yake da shanu nan kara can yake zuwa ya sha. Wanda ƙoƙarin mu yanzu kuma saboda yawan sace-sace da aka yi muna, ya za mu ɗauki masu gadin da za su kula muna. Wannan duk muna irin wannan. Don haka shi Aminu shi a shugaba wanda mu ma mun bi shi ai. Kuma sannan abun da zai sa a tambaye magoya ba me yasa kun ka bawa ne, in ka ga mutane sun fanɗare rashin adalci ka sa su fanɗare wasu, ko sun fanɗare ba a musu adalci ba, ko kuma su suna da wani ra'ayin da shi shugaban ya gabi cancanta ba. Don haka in haka ne shugaba ya kamata in ya ce ba ni ta yaro yan ga faɗi me yasa ban tayar su. Mu dai mun faɗi cewa rashin adalcin tahiyan ne ya samu ka fanɗare.
Wane ne kuka yarda da jagora?
A Alai Nasiru ne, Nasiru Abdullahi shi ne muka yarda da shi a matsayin jagora a yanzu. Kuma gwargwado shi Alai Nasiru shi kan shi mun yi zama na musamman na mitin, wanda muka ce kaza ne daidai kaza ba daidai ba, domin matsayin ku na uwayen ƙungiya kamata a ce kuna ganin wani abu ku faɗa. To shi Aminu bai da uba gaggata ya babu wani wanda za a ce wanga shi ai shugaba wanda zai iya faɗa Aminu ce ya daidai. Sannan duk al'ummar da a jihar Zamfara su zo su faɗa, tun da gidan TV ne in mun yi ba daidai ba. Wane ne an ka taɓa kira tun zamanin shekara 18 tun 20 da wani abu da ake jagoranta ƙungiyar har yanzu ba Aminu bai kira an kai mitin shidda ba. To al'umma in ana jagoranci kuma ana kiran kuma a faɗa maku a yau ranar kaza gwargwado mun yi aiki kaza, ko kuma ranar kaza za mu yi ziyara kaza, ko kuma rana kaza za mu yi kaza. Kungiya shugaba duk yana da wannan tunda jagoranci ne.
To daga ƙarshe me ya kira ka?
A abun da aka kira na gaskiya shine al'umma ya kamata su dibi abubuwan da suke shigowa cikin kasuwancin, ba mu yi amfani da ra'ayinmu kaɗai ba, sannan mu ji tsoron Allah ga abubuwan da muke. Kamar yanzu misali ina nan sai na ji an ce Allah ya ma wani rasuwa babba ne nan kara, ana ce mai Shehu Biri, Allah ya gafarta mai. Kaga bai san tashi ba, shekaran jiya yadda daji muna tare da shi. To duk abun da mutum ya aikata shi ne zai gani. In ma mun ce ba mu yadda da kaza kaza ba, mun san akwai tsufa, akwai kana ji kana gani ayi baka, akwai in baka ayi da kai, akwai kuma lokacin da kana son abun kuma ya haƙarin ka, domin abubuwan duk suna yiwuwa da ƙurshiya ne. Don haka mu abun da muke ba da dama mu ji tsoron Allah, mu gabatar da ayyukan mu bisa ga halak. Yanzu da zaka lura duk wanda ya buɗe baki sai ka ji yana matsa shanuwa, akwai matsalar shanu. Duk wagga matsalar daga gidan mutum ya taɓa raka ce ta sami, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kan mu rarraba wala tafarraqu. Inda mun zamo haɗe da ba mu samu wannan ibtila'in wanga ya faɗo wanga ya faɗo. To rashin haɗo mu shakka mana da kuma son rayuwa, muna da son rai. Akwai mutanen da an san mutane ne waɗanda suna illa, amma sai a ƙyale wani shi kaɗai. Kamar ni jagoranci na lokacin an banni duk abin da zan yi, bibiya ta ma aka yin sa matsala. Kawai kamata yi a ce a bi ni in an ga gyara a kira ni a gyara mai, in aka ga matsala a ce wani kaza matsala ne. To amma bibiya ta aka yi, amma cikin ikon Allah da iyawa ta yi gashi na yi lokacin da na iban ma kaina, Allah kuma ya yarda na kai don yadda Allah ce. Don haka abin da aka kira ga al'umma cewa su yi biyayya ga shugabanni, ita kuma gwamnati wagga ta yi ƙoƙarin magance matsalar faction, don matsalar faction ita ka kawo ɓangare na rashin zaman lahiya. Misali in shugaba ce dalili ne na rashin na fanɗarewa don bai yadda da adalcin wani ba, ya yi to hili ya ce wani laifi gare, amma ya kan hujjoji. Dalili na bani bin wanga, wannan mai laifi ne, yana kaza na laifi, wannan yana kaza na laifi, kuma ya riƙe hujjojin da yake gabatar da su gaban kotu. Wannan daidai ne ya kai. Amma kai tsaye kai ɗaya mu abin da na fahimta, shugabanni ba son bincike.
Bayan bincike ba su buƙatar jagoranci su aje shi. Ni ko abin da sani, ko ka aje jagoranci da kanka, ko a cimma zillar da za ka aje shi kana raye, ko kuma in Allah ya nashi iko. Kaga bai yiwuwa a ce inda ba ni ba a jagoranci kara. To kahin me yasa an kai wanda ya naɗa jagoranci ga kara ya yi don cin al'umma, riba al'umma. Don haka ni abun na gani ya yi a yi ƙoƙari gwamnati ta shigo cikin wannan tsari, a dakatar da kowane ɓangare har namu ɗin. Mu dai nan da muka maka magana ga wallahi ba mu bi Aminu, kuma ba mu buƙata a game mu da shi. Amma mun gamsu da gwamnatin jihar Zamfara da ta kira kowa, ta kowa ya aji, ai kowa ya yi. Shi ya shekara 23 ko da huɗu, mu mun shekara 4 da watanni. Kuma kowa ya kawo rawar da ya taka, kowa ya kawo gudunmuwar da ya ba al'umma, a gani bu a aikace ba labari ba. Sannan daga nan a dakatar da kowa tun da yayi. In kai da zabin da ka zama shugaba, ka koma cikin masu nema, wanda an Maradun ya zo, wanda an Birnin Magaji ya zo, kowa na iya neman kujera wanda Allah ya ba a bashi don a ciyar da mutane gaba. Balle tsare-tsaren namu ma ya saba mu doka da abun da ya kamata. A ce ciyaman Gusau yake, mataimakin ciyaman dan Gusau ne, sakataren ƙungiya dan Gusau ne, ma'aji kuma dan Gusau ne. Shin su ƙananan hukumomi 14 ba su da haƙƙi ga ƙungiya kenan? Don haka ni abin da ka ba da shawara shine kowa ya dakata a nemo in za a yi, in an yi ciyaman nan zone ɗin na Gusau, to a koma zone ɗin Mafara a samo sakatare, a koma zone ɗin Ƙaura a samo ma'aji, sai a yi haɗaka, sai a taru a taimaki al'umma, a taimaki gwamnati. Amma yanzu nan wurin yanzu haka an ce ana biɗar shugabanni ko na ɓangaren Aminu ko na ɓangaren mu. Yanzu haka ma magana da aka yi, duk ƙauyukan da zaka ta ƙananan hukumomi, in ka ce ciyaman na ba za ka sharu su ni dai sun ka sani, akwai inda ba su ma san Aminu ba, kuma yanzu zai an sama shugaba ne. A nan na so shi ma akwai inda ba a ma san shi shugaba ba, kuma zai an sama shi shugaba ne. Ina fatan ka fahimce ni. Amma a shigo a dakatar da kowa, in ya so kowa ka son kujera, ni dai wallahi ban ra'ayi na wadda ni Allah ya sa mata albarka. Amma a zo a ace ƙasa, zaɓe ya inganta. Bebeji suna zaɓe, yan mashin suna zaɓe, kuma su zo su yi. To mu me yasa ba mu yi? Kaga son rai kenan. Don haka a zo a tsaya ƙasa, a kira kowa a zo a yi zaɓe. In mutum ya san in yayi ba daidai ba shekara canza shi za a yi, wallahi dole mutane adalci. Amma ana mai da abu kamar gado a riƙe gigigi, kuma a ce magoya baya sai sun bi shi ɗaya ra'ayi an bayanin mu.
Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, tasha nagartacciya, ingantacciya, tantantacciya. Ku ci gaba da bibiya a kafafenmu na yada zumunta: Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Manufar mu yada ingantaccen labari, ilimantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa da dai sauran shirye-shirye. Tabbataccen labari shine jigonmu. Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, tasha mai nagarta. Bahsan TV.